Wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba.
Ha, to Allah ya kyauta, Allah sa mu dace. Ma Naziru, ka yi maganganu masu kyau, sarkin waƙa. To amma gaskiya bai kamata ka bawa matasan ƙasar ku ba, mawaƙanku masu son zuwa Nijar su yi wasanni, ƙwarin gwiwar zuwa. Saboda mu dai Nijeriyan mun nuna ba ma ra'ayi ba kuma ma buƙata. Tunda dama ba wani kayan lada ba ne, ba wani kayan gabas ba ne. Kenan su tsaya su yi abubuwansu, tunda wani lokaci ma ai mutanen naku daga cikin zage-zagen da suke mana da irin abubuwan da suke mana, har gori ake mana game da mawaƙan. Kuma muna da mawaƙan, mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, ba ma ba su ƙwarin gwiwar su yi ƙoƙari su zama shahararru wanda za su yi gogewar da ba a taɓa tsammani a kowane fanni. Amma me yake ba mu matsala? Kullum ɗauka muke da mu da ku duk ɗaya ne, kanwar ja ce, babu wani abin da in mun kira ɗan Najeriya ya zo ya yi wasa mun ba shi kuɗi, mun ba shi wani abu, kamar mun ba gida ne. To amma in aka koma can kuma sai a rinƙa mana kallon hamagawa ko shashashu ko kuma ba mu san me muke ba dai, abubuwa dai iri na daban-daban dai wanda duk ba su dace ba. To yau mutanenmu sun fara ganewa, saboda tun lokaci shekaru da dama aka yi, kama daga kan kafa ta Facebook aka yi ana cin mutuncin mu, musamman idan BBC ta yi post ɗin game da Nijar ko sauran kafafe dai. In ka ga yadda ake mana abubuwa duk kuna gani, ba wai ba kwa gani ba ne. To yau an samu kafar da kowa zai iya hitowa ya bayyana ra'ayinsa har a ji muryar shi. A kamata ya tun a baya ku rinƙa nuna damuwarku akan irin wannan, saboda cikin TikTok ɗin nan da kama daga fara shi, irin cin kashin da ake ma Nigerian da zagin da ake mana, abun ba iyaka. Amma ba kwa fitowa ku ɗan nuna ma mutanenku abun bai kamata ba, saboda idan masu daraja daga cikin ku waɗanda ake kallo selaye ne sun ɗan yi fice cikin jama'a suna nuna ba daidai ba, to lalle za a fi ɗaukan mu da muhimmanci kuma za a fi daina wasu abubuwa. Amma kuna kallo duka ba kwa yi, sai yanzu kuma da harkoki suka kawo ana ganin cewa za a zo mu a wanke mu mu garori ko a samu sefofin mu. To ni dai bana goyon bayan 'yan Nijar su taɓa wani ɗan Najeriya ko su buge shi. Amma ni ina ɗaya daga cikin mai goyon bayan cewa 'yan Nijar mu tsaya mu riƙe namu kawai, mu inganta 'yan uwanmu samfursan Nijeriyan kawai. A kai Naziru mutum ne mai ilimi kuma cikakke mai hankali wanda ya san me yake. Amma gaskiya bai kamata ka ba su ƙwarin gwiwa zuwa Nijar ba a cikin wannan halin da ake ciki, saboda idan wasu matasa sun yi ƙoƙarin regilan kansu, sun yi dai hana kansu aiwatar da abin da bai kamata ba, wasu ba za su hana kansu ba. Yauwa, magana da kake kuma a daidaita ƙungiyoyi da sauransu kaza kaza, to ai kuna da ƙungiya ta Arewa 'yan TikToker ɗin, amma kuma ba ta kawo wani gudunmuwan da ya kamata, tunda ba sa hana cin kashi da cin zarafi. Tunda gashi muna kallo yanda ake ma cin mutuncin malamai kamar ba gobe, abin sai a hankali. Allah ya kyauta, Allah dai ya ganar da al'ummar mu, ai ƙoƙari a zauna lafiya shi yafi komai. Amma mu dai ba ma buƙata 'yan Nijar mu yi kishin namu.